أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun Riyadu Salihina na al-Imam Nawawi, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Ayyub Al-Ansari, da yake nan Badawa Layout, GRA, Nasarawa Local Government. Wanda idan ba a bance ba, a wancan sati mun tsaya cikin wato darasin da yake mana magana, babin da yake mana magana akan muraqaba, wato ƙarin kusancin mutum zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, wanda mun faro bayani lokaci mana halinsa, wanda muna kan aya ta 2 a cikin wannan babi, inda Allah madaukakin sarki yake cewa: allazi yaraka hina taqum wa tuqallabaka fis sajidin. Manzon Allah, ana magana ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ake cewa allazi yaraka hina taqum, wannan ne yake ganin ka lokacin da kake tsaye, ai fi sajada war ruku was sujud, wanda yake kallon ka lokacin da kake tsaye, kake kuma ruku'u, kake sujada. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama. Wa tuqallubaka fi sajidin, kuma da jujjuyawarka a cikin masu sujada, kamar yadda muka kawo tun a wancan sati faɗin Ibn Abbas yake cewa ai min aslabil abai, ay min aslabil abai, min Adam wa Nuh wa Ibrahim hatta akhrajahu nabiyya. Daga annabi Adam har zuwa annabi Nuhu har zuwa annabi Ibrahim, Allah ya fitar da manzon Allah, shi ma ya fitar da shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne faɗin Ibn Abbas malamai suke dogara da shi cewar iyayen manzon Allah bayan wuta ba ne, ba mushrikai ba ne, balma kuma suna daɗin dadawa cikin ahlul fatarati, ma'ana mutanen da ba aiko musu annabi ba, wanda tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi Isa shekara ce wajen 500, kaga ko shekarun ba kaɗan ba ne. To wannan kenan. Kuma maganganu sun ƙarfafa hakan a cikin maganganun malamai, kamar yadda muka kawo tun a wancan sati daga Shiham bin Muhammad, wanda ake kira da Ibn Kalbi, yake cewa ya wato ainihin rubuta cewar ya rubuta iyaye mata ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama guda 500, guda 500, ba tare da an samu wacce ta taɓa yin ashararanci lokacin jahiliya ba. Ma'ana manzon Allah tsarkakakke ne, manzon Allah tsarkin tsarki ne, manzon Allah babu kamarsa, manzon Allah gabansa da bayansa tsarki ne sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya biyo bayan maganganu da malamai suka yi ta yi da kuma faɗi da suka yi ta yi na maganganu da sharhin hadisai da kuma wasu maganganu na malamai, kamar yadda Alƙadi Iyadi yake faɗa a cikin Ashafa, Allah ya ƙara masa yadda, shi ma ya fitar da magana wacce take tsarkake iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka rawaito ruwayar Muslim yake cewa manzo Allah yake cewa: inna Allah azza wa jalla astafani min walad Ibrahim Isma'il, wastafani min bani Isma'il Kinana, wastafa min Kinana Quraish, wastafa min Quraish bani Hashim, wastafani min Hashim. Allah, manzon Allah yake cewa Allah madaukakin sarki ya zaɓe wato daga cikin ƴaƴan Annabi Ibrahim sai ya zaɓi Annabi Ibrahim, ai Annabi Isma'il. Allah da ya zaɓi Annabi Ismail, a cikin kuma ‘ya'yan Annabi Ismail sai Allah ya zaɓi Banu Kinana. Daga cikin Banu Kinana kuma sai Allah madaukakin sarki ya zaɓi Quraishin, ma'ana Qurayshawa. Bayan haka kuma sai Allah madaukakin sarki a cikin Qurayshawa ya zaɓi Banu Hashim. Daga Banu Hashim kuma manzon Allah ya Allah madaukakin sarki ya zaɓi manzon Allah ya fitar da shi. Kaga ana so a nuna ma Cewar wannan duk zaɓi ne na Allah Maɗaukakin Sarki, shine ake cewa ɗan taushen annabawa, manzon Allah kenan. Kaga a nan an fitar da nasabarsa cewar daga wane zuwa wane zuwa wane. In ka fara manzon Allah dan Abdullahi, dan Abdulmutallabi, dan Abdulmunafi, dan Hashimu, dan Qusayyu, dan Kilabi, dan Abdulmunafi, haka har ka je ka dangane da dan Adnani, haka har ka dangane zuwa ga kan Annabi Ismail alaihi salatu wassalam. To wannan kenan daga cikin abin da yake. Kaga kuma Turmuzi shi ma ya fitar da ruwayar hadisi ne da take nuna nasaba, tsarkin nasaba irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dai a cikin wannan sharhi na aya za mu ci gaba da karatu a cikin littafin mu na wato Riyadus Salihina, inda malam ya ci gaba da gaya mana aya inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah madaukakin sarki yake cewa wa huwa ma'akum, Allah madaukakin sarki na tare da ku aina ma kuntum, duk a inda kuka kasance, duk sanda kuka kasance, a duk halin da kuke, Allah madaukakin sarki na tare da ku. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce inna Allaha la yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Inna Allaha, haqiqa Allah madaukakin sarki la yakfa alaihi shay'un, babu wani abu da yake buya zuwa gare shi, fil ardi, a cikin ban ƙasa, wala fis sama'i, ko kuma a cikin sama. A'a, duk abin da ka sani a idon Allah, wato ainihin duk abin da ka sani wanda kake iya gani a idonka da wanda baka iya gani a idonka, to waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu da kuma na cikin ƙasa can da na cikin kogi da na sama, duk Allah Maɗaukakin sarki yana sane da su, ba abin da yake boyuwa zuwa ga lillahi wahidul qahharu. Dan haka ya zamanto cewar duk abin da zaka aikata Allah yana sane da kai, duk abin da zaka yi Allah na kallon ka. Eh, Allah Maɗaukakin sarki na kallon ka. Dan haka Allah ya ci gaba da ce mana inna rabbaka labil mirsad, haƙiƙa Ubangijinka yana madakata yana jiranka. Ubangiji yana madakata yana jiranmu. Duk abin da muka aikata a nan duniya to yana madakata yana jiranmu, shine ranar alkiyama. Eh, ranar alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Ranar da dukiyarka, ‘ya'yanka ba za su taɓa yi maka amfani ba, sai dai idan ka je wa Allah Maɗaukakin sarki da zuciya kubutacciya, shine za ka kuɓuta a gurin Allah Maɗaukakin sarki ranar alkiyama. Shine illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya mai kyau, wacce bata yi shirka ba, bata zalunci wani ba, bata cuci wani ba, bata yi fasadi ba. To wannan ita ce zuciyar da Allah Maɗaukakin sarki yake buƙata. Inna rabbaka labil mirsad, hakika Ubangijinka yana madakata yana jiranka. Kamar yadda malamai suka yi bayanin wannan aya cewar Allah madaukakin sarki yana madakata yana jiranka, ma'ana yana jiranka da duk abin da kai alkhairi kai yana jiranka ka je ka karɓi sakamako, sharri kai ka je ka karɓi sakamako. Ranar da ita ce ranar da za a zo a saka makantawa duk kowa abin da ya aikata. Ranar da za a ce wa 'yan aljanna su karɓo littafinsu da hannun dama. Ranar da za a tozarta 'yan wuta, yau mutubular sara'in, ranar tonan asiri. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rufa mana asiri a wannan rana, duniya da lahira Allah ka rufa mana asiri. To a wannan rana ta alkiyama za a tona mutum asiri. Malamai suka ce a Allah gwanin hikima ne, sai dai idan mutum bawa ya yi musun abin da ya aikata, shine Allah zai bankaɗa mai asirin, kowa ya san halin da yake ciki. Amma idan bawa ya yadda da duk abin da ya aikata ya yadda, to Allah mai iya rangwami ne, Allah gafurur rahimu ne. Dan haka ya zamanto cewar malam ya ci gaba da gaya mana ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya ce ya'lamu kha'inatal a'yun, Allah ya san abin da ido suke wato ainihin kamar ka ce kha'in, ha'inta kenan, kamar satar kallo. To Allah dai ya san irin wannan abin da mutum zai kasaci kallo, Wa ma tukhfi sudur, da abin da yake buya a cikin kirjinka. Magana ta malamai ta zo kamar yadda ya zo cikin tafsirin Ibn Kasir, cewar kamar misalin da ake bayarwa, mutum ne shiga ɗaki shi da mace, macen nan kuma kyakkyawa, bayan kyakkyawa ce sai ya dinga satar kallanta. Da yake satar kallanta, ba kallo yake na direct ba, indirect yake yi, kuma a zuciyarsa yana raya wani mugun abu, idan da zai samu dama da ya yi wato ainihin amfani da ita. Sai yake ta rayawa, kuma gashi yana satar kallanta. Malamai suka ce to shine misalin wannan aya, ya'lamu kha'inatal a'yuni, Allah ya san wanda suke yin ha'inci a cikin ganinsu, ma'ana satar kallo kenan. Wa ma tukhfi sudur, da abin da suka ɓoye a cikin kirazansu. Duk abin da ka ɓoye a kirjinka, lillahi alwahidul qahhar yana kallon ka, yana sana da kai. Idan ka ɓoye, ni ban san abin da yake cikin kirjinka ba, kai baka san abin da yake cikin kirjina ba, to Allah madaukakin sarki yana sane. Allah yana sane, ya san duk abin da muka ɓoye a cikin kirazanmu. Don haka sai mu kiyaye, sai mu wato ainihin kyautata. Malam ya kawo mana a cikin wancan faɗi, yawma idin yasdurun nas ashtata, shine can inna rabbaka labil mirsad, randa ubangijin naka yake madakata, yake cewa yawma idin yasdurun nasu ashtata, ranar da zaka ga mutane jama'a jama'a sun taho, an koro su zuwa mai taron mahashar, taron alkiyama, sun taho. Don ranar kowa ta kansa yake, nafsi nafsi ne, kowa ta kansa yake. Idan mutum ya taho, mace ta taho, kuma mai ciki ta taho, hadisi ya nuzo cewar za ta haife a ran alkiyama, za ta haife abin da yake cikin cikinta, kuma ta tashi ta ci gaba da gudu saboda bala'in alkiyama. Sannan kuma ranar ne da kowanne zai zo ran alkiyama kenan, bayan kowa ya zo daga inda yake na wato ainihin kabari, an kwaranye kabari, kowa ya taso ya taho zuwa gaban Allah madaukakin sarki, inda za a yi mai taron alkiyama, shine wurin alkiyama kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan yasduru din fi'ili ne mudari'i, ainihin sa min sadara ne, daga wato ainihin masdarinsa shine sadara, da wato ainihin kuma kwaranyowa da tahowa da mutane za su yi ranar alkiyama. Allah mataukakin sarki ya samu dace. Mala ya ce liyurau a amadahu, don a nuna musu ayyukansu, abin da suka aikata. Duk abin da bawa ya aikata a wannan rana za a nuna masa. Idan ka aikata alkhairi za ka gani, idan ka aikata sharri za ka gani a ranar alkiyama. Allah mataukakin sarki ya samu dace. An Ibn Umar, an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, daga Umar dan al-Khattab Allah ya yarda da shi, kale yake cewa bainama nahanu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, muna zaune muna tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, zata yaumin, wata rana, idh dala alaina rajulun, sai wani mutum ya wato ainihin taho mana, shadidu bayadi siyabi, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ari, mai tsananin bakin gashi, la yura alaihi asaru safari, babu alamun tafiya a tare da shi, wala ya'rifuhu minna ahadun, ɗaya daga cikin mu bai san shi ba, kowa ya gan shi bako ne a idansa. Hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wa sallama, har sai da ya je ya zauna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa aznada rukubatayhi ila rukubatayhi, sai jingina guyoyinsa a guyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa wada kaffaihi ala fakhidaihi, sai ya wato ainihin ɗauki tafukan hannayensa, shi Jibrilu kenan, sai ya dora shi akan cinyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala ya Muhammadu, sai ce ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akabirni anil Islami, ba ni labari game da sha'anin musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, al-islamu, shi musulunci, an tashhadu Allah ilaha illallah, ka shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulallahi, ka sani cewar kuma manzon Allah annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Wa tuqimu salata, wa tuqima salata, ka tsaida sallah, wa tutiya zakata, ka ba da zakka, wa tasuma Ramadan, kai azumin watan Ramadan, wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila, sannan wanda ya sami iko ya je ya ziyarci ɗakin Allah, ma'ana ya je aikin hajji. Qala sadaqta, sai Jibril ya ce sadaqta, kayi gaskiya ya Rasulullahi, kayi gaskiya. Fa ajabna lahu, su kuma su Umaru da suke gefe suke zaune sai suka yi mamaki, sai suka yi mamaki, yas'aluhu wa yusaddiquhu, yana tambayarsa kuma yana gasgata shi. Al'adar wanda yake tambaya ai dama bai sani ba, shine yasa yake yin tambaya. To amma kuma ya an baka amsa, kai da kai tambaya zaka gasgata. Al'adar mai tambaya la'alla ma a zuciyarsa ƙaryata amsar da ake bashi yake, la'alla kuma sai daga baya zai nutsu ma da abin da ake gaya mai, amma shi kuma ana gaya masa yana gasgatawa. Kuma gashi mutum ne, a ganinsu suna yi masa kallon mutum, saboda me? Gashi ya zo a siffa irin ta mutane, kuma yana yin tambaya kuma yana gasgatawa. Amma a gabansu an sha zuwa, larabawan ƙauye za su zo su yi tambaya, su ce ya Muhammadu, kai ne ka je ka aika ka ce mu bauta wa Allah shi kadai, kai manzon Allah ne? Ya ce eh, shikenan sai su yi imani. Tambaya ta gatsali saboda larabawan ƙauye. Shi sa Allah ya ce abubuwa guda uku na ga mutanen ƙauye. Na farko ƙungurmin kafirci, na biyu ƙungurmin jahilci, na uku wauta. Da jahilci da kafirci da wauta, wannan duk ɗan ƙauye ya haɗa. Shi sa aka ce, shi sa wani wasu larabawan, wasu sahabban manzon Allah suka ce muna jin daɗi a ce balaraban ƙauye ya zo zai yi tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi bai san an yi hanin tambaya irin wacce aka ga dama ga manzon Allah ba. To da ya zo yin tambayar sai ya tambaya yanda ya ga dama. Su kuma a nan za su samu amsar da ba za su iya tambaya a hakan ba. To shikenan, ƙala sai yake cewa aka birni anil imani, ba ni labari game da sha'anin imani. Ƙala sai yake cewa an tu'mina billahi, ka yi ban gaskiya ga Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa kutubihi, da littattafan da Allah ya saukarwa manzanninsa, shine at-taura, injila, zabura da kuma alqur'ani. Wasu kan ƙara da suhufi Ibrahim, takaddun da aka biyo Annabi Ibrahim, suhufi Ibrahim shine suhufi Ibrahima wa Musa. Wasu kan ƙara da cewa bayan littafin da aka baiwa shi Annabi Musa an ƙara masa da wa'annan suhuf ɗin takaddun. Amma malamai dai mafi rinjaye sun fi rinjaye da dai cewar waɗancan ne dai littafin da aka bashi. Shi sa ba wani littafi da ya cika ya tumbatsa ya kai a ce masa littafi kamar Alƙur'ani. Babu wani littafi kamar Ƙur'ani. Shi sa a mu'ujizozin manzon Allah da aka bashi babu kamar Alƙur'ani, zancen Allah sukutun da guda shine kuma ba a canza shi ba, don babu wanda ya isa ya canza Alƙur'ani mai girma. Duk yanda mutum ya kai da iya iskanci da iya makirci da yahudanci, bai zai canza Alƙur'ani ba. Allah mataukakin sarki ne alkawarin zai kare kayansa. Inna nazzalna, Allah yake cewa hakika mu muka saukar da wannan ambato, kuma yana gare mu mu kare wannan ambato na Alkur'ani. Duk abin da ka gani a cikin Alkur'ani, Allah mataukakin sarki ya kare kayansa. Ba irin ƙarin da Yahudawa ba sa so su yi, ma'ana suke so kullum a ce sun canza Ƙur'ani ko su yi ƙari cikin Alƙur'ani ko wani abu makamancin haka. Amma hakan ya fi ƙarfinsu, hakan ya gagare su, saboda Allah ya ce zai kare kayansa. Wannan kenan. Malam ya ci gaba da kamana hadisi a cikin wannan littafi, yake cewa wa rusulihi, kai ban gaskiya da manzannin Allah ga baki ɗayansu, Kada ka ce na yi imani da manzan Allah, ba zan yi imani da Annabi Isa ba. Kada ka ce na yi imani da Annabi Isa da manzan Allah, ba zan yi imani da Annabi Musa ba. A'a, duk sai ka yi imani da su. Kulluna mana billahi wa mala'ikati wa kutubi wa rusuli la nufarriqu baina ahadihim. Duk sai kai imani da su, kuma ba za ka rarrabe ka ce kana son wancan ba ka son wancan ba. Ina fata an fahimta. Allah ya samu dace. Malam ya ci gaba da cewa wa tu'minu wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wato sai dole ka yi imani akwai za a yi tashin alkiyama. Akwai wanda ba su yadda da tashin alkiyama ba. To dole za a yi alkiyama, amma sanin yaushe ne, a ina, yaushe za a yi, wane lokaci ne, Allah shi kadai ya sani, ko manzon Allah bai sani ba. Allah ne kadai ya sani sha'anin alkiyama ba, sai dai alamominta da manzon Allah ya faɗa mana cikin wannan hadisi. To shikenan, dole kai imani da shi, za a tashi alkiyama. Amma abin da kafirai ba su yadda da shi ba kenan, cewar in an mutu yanzu a ce wai wanda ya mutu a tashe shi. Allah ce yayi ba duk mutum idan ka mutu, hatta daidai da wannan zanen jikin hannunka sai an dawo da shi in aka tashi karan alkiyama, bayan ka rudiddige ka zama kashi. Allah ka samu dace. Kuma na wani ba zai iya zama irin na wani ba a lokacin da za a ce wannan an tashe shi ba a daidaita mai ba, bai daidai ba. Kowa za a daidaita masa nasa ya daidai yadda yake ainihi. Wa tu'minu bil qadari, kai imani da kaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairinta ko sharrinta. Idan kaddara ta same ka ta alkhairi, ka gode wa Allah, Allah ne ya jarrabe ka. Idan aka ce kaddara ta same ka ta sharri, shi ma ka gode wa Allah, ka nemi tsari, Allah ya kiyaye gaba. Kaddara ce ta Allah matsaukakin sarki. Qala sadaqta, sai ya ce kai gaskiya. Qala, sai ya ce fa akhbirni anil ihsani, ba ni labari game da sha'anin kyautayi. Qala, sai ya ce an ta'budallaha, ka bauta wa Allah, ka annaka tarahu, kamar kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin sa, fa innahu yaraka, to ai shi yana ganin ka. Qala, sai ya ce fa akbirni ani sa'ati. Ba kaga a wannan gaba ta cewar idan kai baka ganin Allah, shi yana ganin ka. Abinda yawancin kristoci suke gusar da tunanin ƙananan yara a irin private nasu, sai su ce duk abin da baka gani, baka taba shi, baka jinsa, babu shi. In ka ce ka yadda haka ne, ba eh ka yadda, sai su dora yara akan cewar babu Allah. Sai a ce babu Allah. Akwai wata wacce take irin wannan makaranta private a nan cikin unguwar Badawa, wanda aka ba mu labari, wanda ta kai tun ƙaramar yarinya ce, ta kai har ta fara duk abin da za ta yi sai ta yi irin abin da arna suke, kuma sai ta ce Jesus. Duk abin da za ta yi sai ta faɗi wannan. Ka game abin ya kai ga taɓa mata wato ainihin hankalinta, ya kai ga taɓa mata ƙwaƙwalwarta, ya kai ga taɓa mata zuciya. A ce har ta yi bilifin da wannan abun, har ta ke gashi ma ta karɓi irin abubuwan da su suke kai. Ba shiri aka cire ta daga wannan makaranta, aka tashi tsaye a kanta. Kaga wannan abu ne wanda yake yanzu ya zama kusan ruwan dare. Wani ke bani labari wata ran kawai sai ga ɗan yayansa ya zo da Bible daga makaranta. Sai aka yi tambayar sa wane ne ba shi, sai ce ai partnership ɗinsa ne da yake zaune a kusa da shi a benci ya bashi, ya ce je karanta, zai karu, zai amfana da abubuwa masu yawa. To kaga wannan sharri sharri ne ba kaɗan ba, sharri. Dole mu tashi mu ‘ya'yanmu, mu san inda za mu kai su yi karatu na boko. Kar mu dinga danka su hannun waɗanda suke idan sun tashi za su danna musu, ba iya karatun duniyan za su danna musu ba.
Har iskancin da suke za su danna musu. Allah ka samu dace. Don haka malam yake cewa, ƙala sai yake cewa fa akabirni an ihsani, ba ni labari game da abin da yake sha'ani na kyautayi kyautatawa. Ƙala sai yake cewa anta abudallaha, ka bautawa Allah, ka annaka tarahu, kamar kai kana ganin sa. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganin sa, fa innahu yaraka, to ai shi yana ganin ka. Idan baka ganin Allah, Allah madaukakin sarki yana ganin ka. Qala sai yake cewa fa kabirni an sa'a, ba ni labari game da wato ainihin sha'anin alkiyama. Qala sai yake cewa mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wanda i tambaya bai fi wanda aka tambaya sani ba. Jibrilu da ya tambayi manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fi sanin wannan wato sha'ani ba. Qala sai yake cewa fa kabirni an amaratiha, ba ni labari game da alamominta. Qala sai yake cewa an talidal amatu rabbataha, kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta. Ina ma'anar kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta? Ya za ta koma uwa, uwa ta koma ya. Ina ma'anar haka? Shine uwa saboda abin da ya take zuwa ta samu na abin duniya, idan ta fita ta yi shaidancinta ta dawo, to wannan dawowar da ta yi ta kawo uwar, uwar ta zama umarnin yadda take bi saboda wannan abin da take samu. Idan ta matsa sai ta rasa. To idan ta ci gaba da binta, kaga ta zama me? Ta zama ita ce yar. Uwar ta koma ya, ya ta koma uwa. Shine an talidal amata rabbata, kuyanga za ta haifi uwar gijiyarta. Kuma yanzu mun zo lokacin abin da yake faruwa kenan, sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, dan abin da yake faruwa kenan. Wa an taral huffata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an taral huffata, zaka ga wato ainihin talakawa, al'urrata matsaraita. Wa an taral huffata, manzon Allah yake cewa zaka ga wato ainihin waɗanda suke ba su marasa takalma, huffata marasa takalma kenan. Al'urrata su ne waɗanda suke matsaraita, al'urrata waɗanda suke matsaraita, al'alata waɗanda suke kuma talakawa, ri'a sha'i masu kiwon dabbobi, ya tatsawaluna fi bunyanihi fi bunyan, suna tsawaita gini idan suka tashi. Idan za su yi gini sai su tsawaita shi, shine alamun tashin alkiyama. Wai mun zo wannan ko ba mu zo ba? An zo? Manzon Allah ya faɗi wannan shekara 1440 da something ya faɗi wannan, yau gashi kuma mun zo. Shi sa manzon Allah ya ce ba za a tashi alkiyama ba sai akan ashararan mutane. Daga cikin alamun tashin alkiyama, ba za a tashi alkiyama ba sai akan ashararru shedanun mutane, shugabanni azzalimai, bayi su daina bin Ubangiji akan su. To waɗannan idan aka samu wannan, to akan su za a tashi alkiyama. To wannan kenan. Wa an taral hufata, zaka ga marasa takalma, al'urrata wato matsaraita, al'alata talakawa, ri'a shayi waɗanda suke kiwon dabbobi, ya tatawaluna fi bunyan, da suke tsawaita gidaje. Zaka gansu yawanci yanzu dai Fulani ne, tunda su ne masu kiwon dabbobi, haka ne ko? Bayan haka kuma yanzu su waye suke yin wannan kidnapping din? Fulani ne ko? Kaga duk kuɗin da za su samu su ne. Na? To kaji malam ma ya ce shugabannin masu ne. Tun daga Kano har sama za ka ga duk yawanci Fulani ne. Kaga ashe me? Kuma Fulani ba iya Najeriya ba ne, duk duniya inda za ka kewaya akwai Fulani. Duk duniya akwai Fulani. Manzo Allah ya gaya mana wannan. Za ka ga cewar gashi kuma duk abin da yake faruwa kenan. Dama Bahaushe ya ce ba wanda ya kai Bafulatani son kuɗi. Idan Bafulatani zai baka kuɗi, idan suna aljihunsa sai dai ya haka, sai ya duba, sai ya lissafa, sai ya ɗauko wacce zai baka, sai ya baka.
Ba zai fito da su kamar yadda a fito da su gaba ɗaya sai a baka ya kasan yana da kuɗi, ba zai haka ba. Sai dai leka in ko kuma ya dubu sai ya yi kana. Allah ya samu dace. To kuma gashi yanzu su ne muke gani. Allah ka samu dace. Sun man talaka, malam ya ce sai ya tafi. Falabistu maliya, sai da aka ɗau tsawon lokaci. Sun makala ne, sai manna Allah ya ce da mu, ya Umaru, ya kai Umaru, a tadari mani sa'ilu, ka san waye zo yake yin tambaya rannan? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai muka ce Allah da manzansa ne suka sani. Ka ga makarantar manzon Allah, makarantar manzon Allah kullum ana jinginawa Allah a sani da manzon Allah, su ne mafiya sani. Shi sa mai ta'alimi yake cewa idan ka san wata matsala guda ɗaya, idan aka zo ana maimaita ta koda sau 100 ne, kai shiru abu sa baka santa ba, ai ta maimaita ma ita kana rikewa. Amma yanzu sai ga wani bai ma fa sanin ba, sai ga kai yake ƙoƙarin wai ce zai fadawa. Sai yake cewa fa innahu Jibril, wannan Jibrilu ne, atakum yuallimukum amra dinikum, ya zo ne sanar da ku al'amarin addininku. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Wa ma'ana taliddul amatu rabbataha, ma'anar wannan kalma ai sayyadatiha, ma'ana ai shugabarta kenan, ma'ana uwa za ta haifi shugabarta. Wa ma'anahu an takhsura sarari hatta talidda al'amatu surriyatun binta lisayyidiha. Mace ce gabaki ɗaya zai zamananto cewar su matan sun zama suna haihuwar 'ya'yansu mata da za su zo su zamanto cewar su ne suke juya su, su ne shugabanninsu. Shi ne kuma abin da yake faruwa. Allah ka rufa mana asiri. Shi yasa ai kamar yadda hadisin manzon Allah yake gaya mana ne cewar ƙarshen duniya idan ya zo, kowane namiji ɗaya sai ya zama yana da mata ƙarƙashinsa, akwai mata guda 50, tsakanin ƙannanka da 'ya'yanka da yayyanka mata da 'ya'yan 'yan uwanka mata, duk za ka ga kan suna ƙarƙashinka, kana kula da su, duk wani sha'aninsu kai ne. Kuma gashi mun zo lokacin mata sun fi maza yawa. Da za a aura, da ana auren mata goma goma, kowanne ya auri ɗaya goman nan, to sai mata sun yi raguwa saboda yawan mata. Amma a haka ne suke kishin wai kada a auro 'yan uwansu mata su zo su taya su zama. Kaji sha'anin mata abu ne mai kyau, amma su ba sa so. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. A dan haka malam ya ci gaba da ce mana wa qila ghairu zalik, aka ce a wani wannan ne. Wal alatu, abin da ake nufi da ala a nan alfuqara, su ne talakawa. Wa qawluhu, faɗin samaliyan, ai ya tafi, ai zamanan tawilan, ana nufin ya ɗauki kwanaki da yawa, wa kana ma'ana lokaci mai tsayi. Wa kana zalika salasa, malaman sharhi suka ce ai ana nufin kwanaki 3. Alhamdulillah. Sannan manzo Allah yake musu wannan tambayar bayan Jibril ya zo da kwana 3 ya tafi, manzo Allah yake musu wannan tambayar cewar kun san wane ne? Suka ce a'a. To shine an Abi Zarri Jundub bin Junada wa Abi Abdurrahman Mu'az bin Jabal radiyallahu anhuma, daga wayannan bayin Allah, Allah ya da su, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah yake cewa ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake, wattabi sayyi'atal hasanata tamhuha, ka bibiyi kyakkyawa da ka bibiyi mummuna da kyakkyawa. Ma'ana bayan ka aikata mummuna, to sai ka zo ka aikata kyakkyawan aiki da zai shafa wancan mummunan aikin naka. Wannan shine wa khaliqin nasa bi khulqin hasan, ka mu'amalanci mutane, ka zauna da mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Kada ka zauna da mutane ana alawadai, wani mutumin banza, ni ba ma na so ya zo inda nake. A'a, ka dinga ka zauna da mutane ana yau ban ga wani ba, jiya ban ga wani ba. Shine abin da ya kamace ka, kana matsayin musulmi.
Mai hankali a ƙoƙarin da za ka yi ka dinga haba-haba da mutane, kowa ya ji yana ƙaunar ka, ba wai a dinga jin an tsane ka, ana ba a son ka zo ba. Ina fata an fahimta. Rawar Turmuzi, Imamu Turmuzi ya rawaito, wa kala hadisun hasan, ya ce wannan hadisi ne mai kyau. An Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, daga ɗan Abbasu Abdullahi kenan, Allah ya ƙara musu yarda ɗan da uban, ƙala ya ce kuntu khalfa nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance bayan manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, yauman, wata rana, faƙala ya ce ya gulamun, ya gulam, ya kai yaro, inni uallimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi, ko kuma na san in sanar da kai wasu kalmomi, ko kuma shin ba na sanar da kai wasu kalmomi ba? Ihfazillaha ya hafazaka, ka kiyaye Allah, Allah madaukakin sarki zai kiyaye ka. Idan baka kiyaye lamarin Allah ba, Allah ba zai kiyaye ka ba. Ihfazillaha tajiduhu tujahaka, ka kiyaye Allah zaka same shi a nan gabanka. Idza sa'alta, idan zaka yi tambaya, fas'alillaha, ka tambayi Allah, ma'ana idan zaka yi roƙo ka roƙi Allah. Wa idan sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi tsari ka nemi Allah ya tsare ka. Wa alam, ka sani, annal ummata, haƙiƙa dukkanin wannan al'umma, lawaijta ma'at, da za su taro, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su amfanar da kai wani abu, lam yanfa'uka, ba za su taba iya amfanar da kai ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai ko da wani abin da tuni can Allah ya riga ya rubuta shi zai amfanar da kai. Wa inijtami'u ala an yadurruka bi shay'in, idan da za su taru akan su cutar da kai wani abu da wani abu, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, ba za su taba iya cutar da kai ba sai ko dama da abin da Allah ya riga ya rubuta zai cutar da kai. Rufi'atil aqlam, an ɗauke alƙalama, an ɗaga alƙalami, wajaffati suhuf, takaddu sun bushe, ba damar me gogewa, alƙalami kuma an riga an ɗaga, magana ta ƙare, an buga stamp. Ba wanda ya isa ya cutar da kai sai ko da abin da Allah ya riga ya rubuta. Babu wanda ya isa ya amfanar da kai sai ko da abin da Allah ya riga ya rubuta. Kada ka ji tsoron kowa, Allah maɗaukacin sarki shine abin tsoro, shine mai amfanarwa, shine mai cutarwa, ma'ana shine mai jarrabawa. Wannan kenan. A rawahu Turmuzi, Turmuzi ya rawaito wannan, wa qala hadisun hasan sahih, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce. Wa fi riwayatin ghayr Turmuzi, a wata riwayar wacce ba Turmuzi ya rawaito ba, yake cewa ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajidhu amamaka, zaka same shi a gabanka. Ta'arraf ila Allah fi raka'i, ka tuna da Allah lokacin da kake cikin daɗi, kake cikin walwala, kake cikin wato nishadi. Ya arifuka fi shiddati, Allah zai tuna da kai lokacin da ka shiga kunci da tsanani da damuwa. Wa alam annama akhda'aka, ka sani duk abin da ya kuskure bai same ka ba, lam yakul li yusibaka, dama ba zai taba samun ka ba. Wa ma asabaka, duk abin da ya same ka, lam yakun li yukhti'aka, babu makawa dama ba zai, lam yakun li yukhti'aka, ba zai kasance zai kuskure ma ba, a sai ya same ka. Duk abin da ya same ka dama ba zai kuskure ma ba, zai same ka. Duk abin da bai same ka ba dama haka aka rubuta ba zai same ka ba. Wa alam annan nasara, ka sani ita nasara ma'as sabari, tana tare da haƙuri. Duk abin da kai haƙuri to za ka samu nasara. Duk abin da kai haƙuri to nasara tana biyo bayan wannan. Wa annal faraja ma'al karabi, duk abin da za ka samu na buɗi to ya taru ne, ya dunkule bayan wannan kunci da ka shiga na damuwa da tsanani na rayuwa, to da sannu za ka zo komai ya zame maka mai sauƙi, komai ya zame maka mafita, komai ya zame maka ka samu buɗi da waraka da walwala da farin ciki. Wa anna ma'al usri yusra, kowane tsanani da kunci yana tare da buɗi. Duk abin da yake na wato ainihin alkhairi idan ya same ka, kada ka ɗauka dabarar ka ce. Haka idan sharri ne ya same ka, Kada ka ɗauka wani ne ya turo maka, a'a, kada ka ɗauka haka. Ka ɗauka jarrabawa ce Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe ka, kada ka ɗauka wani ne. Amma yanzu mutanenmu daidai da ciwon kai idan mutum ya yi sai ya kama tunanin ai wane ne ya turo mun, wane ne ya sa ni gaba. Allah ka samu dace. An Anas radiyallahu anhu qala, daga Anas Allah ya kara masa yadda ya ce, innakum lata'lamuna a'mala hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min al-mawbiqat. Rawahu al-Bukhari. Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Daga Anas Allah ya kara masa yadda yake cewa haqiqa innakum, haqiqa ku, la ta'lamuna al-a'mala, kuna aikata abubuwa, hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r, wanda kuke a idan ku kuna kallon su masu kankanta ne daga wato ainihin gashi, kamar gashin ido, ku kuna kallon su yan wato ba laifin bai kai ya karya, bai taka kara ya karya ba, laifin yan mutsi mutsi ne. Yanzu da yawa za ga mutum ya aikata zunubi bai damu ba. Yau da yawa ƙananun zunubai su suke taruwa su halakar da mutum. Don haka yake cewa a lokacin manzon Allah mu muna lissafa su ne daga cikin manyan zunubai, muna lissafa su daga cikin manyan zunubai, amma ku kuma kuna kallon su ba komai ba ne, daga ba su ma kai gashin ido girma ba da wani wannan. Mu kuma muna lissafa su daga cikin wato ainihin wato zunubai masu halakarwa. Rawal Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan. Wa qala, yake cewa al-mubiqat, abin da ake nufi da al-mubiqat al-muhlikat, ma'ana masu halakarwa. Ana Abi Hurairah radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wa sallama, inna Allah ta'ala yagharu, hakika Allah madaukakin sarki yana yin kishi. Wa ghairatullahi ta'ala ayyati al-mu'minu ma harrama Allah alaihi. Allah madaukakin sarki yana yin kishi. Ba ku a komai Allah yake yin kishi ba sai a cikin wato ainihin abin da mumini ya je yana yi na saɓon Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa malamai suka ce ainihin saɓon Allah Maɗaukakin sarki abubuwa ne guda uku. Na farko shine mai girman kai, na uku shine mai hasada, na huɗu shine mai hirs, kwaɗayi. Ba kwaɗayi na abin da za ka ji kana kwaɗayin wani abu na abinci ba, na kwaɗayin abubuwa wanda suke na saƙo, domin sai ka yi kwaɗayin ne za ka yi waɗannan munanan abubuwa. Malamai suka ce kuma, wasu malaman suka ce idan kana so kuma ka wato ainihin kusanci zuwa ga abubuwan da suke su ne ainihin biyayya ga Allah, su ne abubuwa kamar haka. Na farko shine alkhawf war raja wal hub. Na farko khawf, tsoro. Na biyu raja, kwaɗayi, rahamar Allah kenan. Wal hub, da soyayya, ba soyayya normal soyayya wannan gama gari ba, a soyayya zuwa ga Allah da kuma soyayyar kyawawan ayyuka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Mala yake cewa shi kaufu shine wato ainihin wato gujewa duk abin da Allah madaukakin sarki baya so ya haramta. Shi kuma raja shine kwaɗayi zuwa ga cikin biyayya ga Allah. Shi kuma soyayya shine wato ainihin shauki, kana shauki zaka ke bautar Allah, kana so da an tada sallah kana jin daɗi, kana walwala an tada sallah, ko kana karatun Qur'ani kana jin daɗi kana walwala, ko kana sadaka, ko kina haka dai abubuwa wanda suke na bautar Allah. Sannan malamai suka ce kuma ba a son bawa ya shagaltu da abubuwa guda uku. Shine na farko, ya shagaltu da kallon laifuffukan wasunsa. Sannan kuma ba a son bawa ya dinga jiji da kansa. Sannan kuma ba a son bawa ya dinga yin aiki yana so don wani ya gani, yana yin riya. Sannan ana son bawa ya lazumci abubuwa guda uku. Na farko shine kyawawan ɗabi'u, sannan kuma ya dinga yin ibada don Allah madaukakin sarki, sannan kuma ya dinga yin tawazu, ma'ana kaskantar da kansa, yana nuna shi ba kowan komai ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Wannan kenan shine Allah yana kishi game da abubuwan da bayi suke na sabon Allah. Don haka ba shi da amfani muke sabon Allah. Allah yana kishi, Allah kuma yana son mu tuba. In muka tuba, Allah mai gafara ne, mai jin ƙai ne. Wal ghiratu, abin da ake nufi da ghira a nan, bi fatahil ghaini, da wato fataha da aka yi wa ghainun din, wa asalu hal anafa. Malice ainihin ta shine kamar wato wani abu da zaka ji ya dame ka na cikin wato ainihin zuciya, kana kishi. An Abi Hurairah radiyallahu an annahu sami'a nabi sallallahu alaihi wa sallama, daga wato ainihin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa inna salasata fi bani Isra'ila, hakika wasu mutane daga cikin kabilar Banu Isra'ila, can al'ummar da aka yi ta shuɗe kafin manzon Allah, wanda har yanzu akwai su, Banu Isra'ila. To a wannan Banu Isra'ilan an yi wasu mutum uku. Na farko shine Abrasu, kuturu, wa aqra'u, da mai kora, wa a'ama, da makahu. Za ku ji sha'aninsu abun ban mamaki, kuma a yanzu haka har gobe ɗan adam haka yake, har gobe haka ɗan adam yake. Wa a'ama arada Allah an yabtaliyahum fa ba'atha ilayhim malakan, sai Allah ya so ya jarrabe su. Da Allah ya so ya jarrabe su, sai Allah ya aiko musu da mala'ika. Fa atal abrasa, sai aka zo wannan wato ainihin shi abrasa, kuturu kenan. Fa qala, sai aka ce da shi ayyu shay'in ahabbu ilayka, kai ko wani abu ka fi so zuwa gare ka? Qala launin hasan, sai ya ce Allah ya bani fata mai kyau, in zama kyakkyawa. Kaji fa yana kuturu yake son fata mai kyau. Launin hasan, kala mai kyau, kala a bani kala mai kyau, wajildun hasan, sannan kuma a bani fata mai kyau. Wa yadhhabu anni alladhi qad qazarani an-nas, sannan kuma a tafiyar mun da wannan abin da mutane suke kyankyamata da shi, suke wato ainihin guduna da shi. Fa masahu fa zahaba anhu qazarahu wa utiya launan hasana wa jildan hasan, sai aka tafiyar mai da wannan kazanta, sai aka dawo da shi fatarsa mai kyau, launinsa mai kyau. Kala sai aka ce da shi fa ayyu malin ahabbu ilayka, to yanzu idan an tambaye ka wace dukiya ka fi so? Kala sai yake cewa ibul, sai ce a bashi raƙumi, ibulun kenan. Aw qala baqaratu, ko a bashi saniya. Shakkar rawi, malam ya kawo mana ya ce shi wanda ya yi ruwayar hadisin nan, Abu Huraira, ai Abu Huraira ya yi wato ainihin kokonto akan cewar shin shi na farkon, shi wannan abrasu, shi ya ce a bashi raƙumi ko saniya. Illa annal abrasa aw al aqra'a, sai dai abin da yake akwai a tsakanin dai kuturu da mai kora, ɗaya ya buƙaci saniya, ɗaya ya buƙaci a wannan raƙumi. Qala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su ya ce al-ibl, a bashi shi kuma raƙumi. Wa qala al-akhar, ɗaya ya ce al-baqar, a bashi saniya. Fa utiya naqatan ashara, sai aka bashi taguwa mai ciki. Fa qala, sai aka ce da shi barakallahu laka fiha, Allah ya sanya ma albarka a ciki. Fatal aqra'a, sai aka je wa mai kora. Fa qala, aka ce da shi ayyu shay'in ahabbu ilayka, wani abu ka fi so zuwa gare ka? Qala sha'arun hasan, ya ce yana son gashi mai kyau. Wa yadhhabu anni hadha alladhi qazarani an-nas, sannan kuma a tafiyar mun da wannan abun da mutane suke kyamata ta da shi. Fa masahahu, sai aka shafe masa. Fa zahaba anhu, aka tafiyar masa da wannan. Wa utiya sha'aran hasan, aka bashi gashi mai kyau yalan yalan. Qala, sai aka ce da shi fa ayyu malin ahabbu ilayka, wace dukiya kake so a baka? Qala, sai yake cewa al-baqara, a bashi saniya. Fa utiya baqaratan hamila, aka bashi saniya mai ciki. Wa qala barakallahu laka fiha, aka ce da shi Allah ya sanya ma albarka a cikinta.
Fa'atal a'ama, sai aka je wannan makahu, faƙala ayyu shay'in ahabbu ilayka, aka tambaye shi wani abu ka fi so zuwa gare ka, ake tambaye sa. Qala, sai yake cewa an yarudda Allahu ilayya basari, Allah ya dawo min da basari, ganina, in dinga gani shine abin da na fi so, shine abin da nake so, Allah ya dawo min da ganina. Famasahu faradallahu basarahu, sai Allah ya shafe mai makanta, sai aka damai da ganinsa. Qala, sai aka ce fa ayyu malin ahabbu ilayka, wace dukiya ka fi so zuwa gare ka, wani abu ne ka fi so zuwa gare ka na dukiya, me kake so a baka? Qala, sai ce alghanam, a bashi shi tinkiya ta ishe shi. Ko fawti ya sha ganam, wasu kan ce a ganam, wasu kan ce tinkiya, ko kuma wasu kan ce akuya. Summa innahu atal, sannan sai aka bashi kuma shat, akuya kenan, walida, wacce take ɗauke ita ma da ciki. Fa antaja hadani, sai wayancan guda biyu suka haihu, wa wallada hadha, sai ita ma wannan ta makaho ta haihu. Fa kana li hadha wadin min al-ibl, wancan yana da garken raƙumai, wa li hadha wadin min al-baqar, wannan kuma yana da garke na wato ainihin saniya. Wa li hadha wadin min al-ghanam, wannan kuma yana da garke na awaki. Summa innahum atal abrasa fi suratihi wa hayatihi, sai aka zo wa makahu, ay abrasa kuturu, a siffa irin tasa ta kutare lokacin da yana kuturu. Lokacin da yana kuturu sai aka zo mai da irin wannan siffa tasa. Faƙala rajulun miskinu, sai wani wato ainihin mutum talaka ya zo, ƙadin qata'at biyal habalu fi safar, ya ce guzurina da nake ina halin tafiya ya yanke mini. Fala balagha liyal yawma illa billahi summa bika. Dan haka a wannan rana yau ba ni da abun dogaran da zai taimake ni bayan Allah sai kai. As'aluka billazi a'taka launan hasan, ina roƙonka dan wanda ya baka fata mai kyau, ai kala mai kyau, wa jildan hasan, da kuma fata mai kyau, wa mala, da kuma dukiya, ba'iran atablugu bihi fi safari, ina roƙonka bani ba'ir, wato raƙumin da zan yi tafiya da shi in samu in isa inda zan je. Faƙala, sai ce alhuququ kasir, ya ce kai, abubuwan fa da yawa. Ku ji ba raƙumi ɗaya da zai bayar, wai shine wai yake cewa wai abin da yawa, wai haƙoƙin na kai abin naka da yawa, ko haƙoƙin da yawa. Faƙala lahu, sai ce da shi ka anni a'rifuka, kamar ni na san ka, alam takun abrasa ya kazurukan nasu faqiran, kamar ni ina tunanin kamar na san ka, ba kai ne wannan kuturin da mutane suka dinga kyamata ba, talaka? A san an ce allura wanzami baya son jarfa, ainihinsa ne baya so yanzu a gaya mai, kuma dole sai an gaya masa, baya son tarihi wannan. Faƙala, sai ake cewa da shi inna ma waristu hadha almalu kabiran an kabir. Sai shi wancan mutum yake cewa fa kalla, sai Allah madaukakin sarki ya baka wannan dukiyar. Shi kuma sai ya mayar da amsa ya ce inna ma waristu hadha almala khabiran an kabir. Kai, a'a, ba ni ba ne, ni na gaji dukiyar nan ne iyaye da kakanni, dan haka wannan dukiyar da kake gani gadatta da ni. Ku ji ba ƙarya kiri da muzu, yake cewa wai gadatta yi, dan haka shi ba wani zancen an san shi kuturu ne talaka a baya, a ba wannan zance. Yawanci haka yawanci mutane suke, da mutum ya yi kuɗi sai ya manta wahalar da ya yi a baya, sai kaga ya manta da sha'anin Ubangiji, sai ga ya daina ba da zakka, sai ga ya daina taimako, sai ga ya daina sadaka. Sa su tafi wannan ɗin. Na'am. Sai yake faɗan wannan, yake cewa ai ya gaji dukiya ne daga gurin wato ainihin manya manya, ma'ana mahaifinsa, kakansa. Faƙala in kunta khadiban fasayaraka Allahu ila ma kunt.
Yace idan ma ƙarya kai, kuma dama ƙarya, idan ma ƙarya kai, Allah subhanahu wataala yana kallon abin da kai ƙaryar a kansa, ka kasance a cikinsa. Wa tal aqra fi suratihi, aka je wa shi ma wato ainihin mai kuturta, mai kora a cikin wato ainihin irin siffar da ya kasance ta wato ainihin halin korar. Faƙala lahu misla ma qala li hadha, sai aka fada mai misalin irin wancan da aka gaya na farko. Wa radda alaihi misla ma radda ala hadha, sai shi ma ya dawo da duk irin abin da na farko ya fada, shi ma irin sa ya fada. Faƙala yake cewa shi ma aka gaya masa, in kunta kadiban fa sayaraka Allahu ila ma kunt, idan ka kasance ƙarya kai, to Allah yana kallon ka, Allah ya san abin da ka kasance a ciki. Wa tal'ama fi suratihi wa hay'atihi, sai aka je wa makaho shi ma a cikin irin siffa ta makanta, sai aka je masa irin siffarsa ta makanta. Bayan an je masa, faƙala rajulun miskinu wa ibn sabili, sai shi wannan makawan da ya zo shi ma a siffa ta makanta, sai yake cewa wato shi wa ibn sabil in qata'at bi al-habal fi safar, ya ce ni matafiyi ne kuma guzurina ya yanke, ba ni da abin da zan ci gaba da tafiya da shi. Fala balagha li al-yawma illa billahi summa bik, ba ni da wani wanda zai taimakan, ba ni da abin dogaro, ba ni da abin nema gurin kowa sai gurin Allah sai gurinka. As'aluka billazi radda alayka basaraka shata, ina roƙonka saboda Allah, ma'ana saboda wanda ya dawo maka da ganinka Allah kenan, ka bani shatun akuya ɗaya. An taballuga biha fi safari, da za ta isar da ni in yi tafiyata. Faƙala qad kuntu a'ma faradda Allahu ilayya al-basar, ya ce haƙiƙa na kasance makaho ne, Allah ya dawo min da ganina. Fa khudh ma shi'ita wa da ma shi'ita, ka ɗauki duk abin da kaga dama, ka kyala wacce kaga dama, duk abin da kaga dama ka ɗiba ka tafi, ka kyala wanda kaga dama. Fa wallahi ma ashhaduka al-yawma bi shay'in akhadtuhu lillahi azza wa jalla, na rantsi da Allah bazan yi jayayya ko in wato ainihin ji damuwa ko in jayayya da kai abin da ka nema ba, saboda Allah ka ɗiba na ka ɗauka na baka. Fa qala, sai yake cewa da shi, amsik malaka malika, ka riƙe, ka amsik malaka, riƙe dukiyarka. Fa inna mabtulitum, haqiqa an jarrabe ku ne. Faqad radiyallahu anka, Allah ya yarda da kai saboda jarrabawar da aka yi ma, ka ci jarrabawa, ka haye sikirinin. Wa saqita ala sahibaika, Allah kuma yayi fushi da abokanka, dawa da mai kora, dawa da kuturu, Allah ya fushi da su, Allah ya fushi da su. Za mu dakata nan, abin da muka faɗa ya zama daidai saboda lokaci, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan, abin da muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allahumma a'idh al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir Allahumma a'daka a'da din wa ansur li ibadaka al muwahhidin wa hafiz bilad al muslimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli, Allahumma bi barakati salati alayhi ja'alna bi salati alayhi min al fa'idin wa ala hawdihi min al waridin sharibin wa bi sunnatihi wa ta'ati min al amilin wa la تقل بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. الحمد لله رب العالمين.